Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Cibiyar nan da ke kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma ta FIDAC ta buƙaci majalisar tarayya kan ta tabbatar da ganin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya shigar da diyyar kuɗaɗen mutanen da rundunar sojin ƙasar nan suka halaka ta hanyar saka musu bam a lokacin da suke tsaka da gudanar da bikin Maulidi a jihar Kaduna. Yayin da masu buƙata ta musamman ke kukan ana maishe su saniyar ware a sha'ani na cin gajiyar arzikin ƙasa da rabon mukamai a kunshin gwamnati. Majalisar Dattawa ta sha alwashin tabbatar da bin dukkanin wata doka ko ƙuduri da zai taimaka wa masu buƙata ta musamman ɗin domin samun dama a dama da su a kowane ɓangare da ya shafi ci gaban ƙasa. Wata kotun ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ta kori ƙarar da jamhuriyar Nijar ta shigar gabanta da nufin a tilasta wa shugabannin ECOWAS janye takunkumin da suka ƙaƙaba wa ƙasar tun bayan haɓarar da Muhammad Bazoum daga kujerar shugabancin ƙasar ta Nijar. Dukka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, assalamu alaikum. Salisu Baffayo ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ce gwamnatin tarayya a shirye take wajen ganin ta taimaka wa marasa lafiyar da suka jikkata sakamakon harin bam ɗin da rundunar sojan ƙasar nan ta kai wa mutanen da ke tsaka da gudanar bikin Maulidi a garin Tudun Biri da ke karamar hukumar Igabin jihar Kaduna. Mataimakin shugaban na tabbatar da hakan ne a safiyar wannan rana ta Alhamis yayin ziyarar jaje da duba marasa lafiyar da harin bom ɗin ya ritsa da su, waɗanda ke kwance a asibitin koyarwa na Barau Dikko da ke jihar Kaduna. Yana mai tabbatar da cewa gwamnati za ta yi dukkanin abin da ya dace wajen ganin an tallafa waɗanda suka jikkata domin samun lafiya. Sai dai ziyarar ta mataimakin shugaban ƙasar na zuwa ne a lokacin da waɗansu ƙungiyoyin sa kai suka yi haɗin gwiwa domin gudanar da wani taro da nufin bayyana matsayinsu kan asarar rayuka da raunata mutane sama da 100 da sojojin suka ce sun aikata bisa kuskure. Ƙungiyoyi ne da suka haɗar da cibiyar nan da ke kiraye-kiraye kan da a sarrafa dukiyar gwamnati ta FIDAC da kuma ta fafutukar tabbatar da ɗorewar demokuraɗiyya, wato Democratic Action Group. Daga cikin abubuwan da suka cimma kuwa har da baiwa majalisar wakilai shawara kan ta dakatar da aikin taza da tsifa kan kasafin kuɗin da shugaban ƙasa ya aike musu, su kuma maidawa shugaban domin tabbatar da an sanya diyyar kuɗaɗen mutanen da suka rasa rayukansu, kamar yadda Dr. Abdulsalam Muhammad Kani ke wa manema labarai ƙarin haske jim kaɗan bayan kammala wancan taro.
Na ɗaya, muna ba wa ita majalisar tarayya shawara ta dakatar da aikin da take na kasafin kuɗi, ta mayar wa shugaban ƙasa ya tabbatar shi kuma ya shigar da kuɗaɗen haƙƙin diyar waɗannan rayukan al'umma da aka rasa a jihar Kaduna. Abu na biyu, wajibi ne majalisar tarayya tana kammala aikin kasafin kuɗin nan ta zo ta gudanar da bincike akan wannan abin da ya faru, kuma a aiwatar da wannan abin layi, a ba wa 'yan jaridu dama su shiga, kuma idan aka kammala binciken a wallafa shi al'ummar Najeriya su san suwaye suke da laifi. Ɓangaren shugaban ƙasa kuma muna ba da shawarar cewa na farko ya dakatar da shugaban hafsan sojojin da wannan abin ya faru a ƙarƙashinsa da dukkanin wani jami'in soja da yake da ruwa akan wannan abin. Idan aka kammala bincike aka same su da laifi, to dole ne shari'a ta yi aiki a kansu. Daɗin daɗawa, muna ba wa shugaban ƙasar Najeriya shawara duk inda yake a duniya ya katsa duk abin da yake yi, ya tafi jihar Kaduna ya jajanta musu, ya gana da iyalan mamatan da aka yi wa asarar waɗannan rayukan. Abu na ƙarshe, mun cimma matsaya matuƙar waɗannan abubuwan da muka ba da shara a kai ba mu da wata makawa, za mu garzaya mu je kotu, mu nemi kotu ta tursasa gwamnatin tarayya a biya su diya bisa tanajin addinin musulunci. In an gaza Za mu nemi kotu ta ba da umarnin rufe duk wani asusun gwamnatin tarayya a duk inda yake a Najeriya har sai an biya haƙƙin waɗannan 'yan uwa namu da suka yi asarar rayuka a jihar Kaduna.
Dr. Abdulsalam Kani kenan, shugaban cibiyar kiraye-kiraye kan da sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma ta FIDAC. Wannan batu dai shi ya fi komai ɗaukar hankalin al'ummar wannan ƙasa, musamman ma na arewaci da lamarin ya fi shafa kai tsaye. Wanda ta ko'ina ake jin aman muryoyin ɓangarorin al'umma da ke Allah wadai kan abin da suka kira sakaci, ganin cewa ba wannan ne farau ba. Hatta malamin addinin musuluncin nan da ya shura wajen shiga tsakanin gwamnati da 'yan ta'adda, wato Dr. Ahmad Muhammad Gumi, ta cikin wani faifan bidiyo da ya karaɗe kafafen sada zumunta, na zargin cewa da gangan aka shirya wancan hari. Yana mai dogaro da abubuwan da suka faru a baya kan sakacin gwamnati wajen kawo ƙarshen matsalar tsaro a wannan yanki.
Sai suka yi kuskure suka jefa ma wayanda bai kamata su jefa ba a wurinsu. Mu a wurin mu kowa bai kamata ba. Duk mace da yaro da tsoho duk bai kamata a kashe su ba. Amma da gangan ne, ka wani ya ce min mistake, no, it's intentional. Because the target is meant for other people. Shi ma other people ne is haram. So me za a yi kisas? Duk wanda ya jefa bam na fito da shi. Haba, an ga zubar da jinin mutane a banza. Ai wannan tonin asiri ne. Sannan kuma sun fito sun ce aka jefa bam na farko ya kashe mutane da yara. Aka zo ana tattara jikinsu dan a burne, kuma na biyu ya zo minti 30. In na farkon kuskure ne, na biyun kuskure ne. Saboda haka akwai kisas akan wanda aka zubar da jininsu. Diya inna ma fil khata. Shi za muke ga gwamnati ki tsaya a sulhu. Mu arewa wannan tamu ce, mutanen nan namu ne, mun san yadda za mu fito da su daga wannan bala'i a zauna lafiya. Mun sani.
Sheikh Dr. Ahmad Mahmud Gumi kenan, guda cikin malaman da ke amo da muryar talaka a wannan ƙasa. Shi ma guda cikin talakawan da ake yi domin su, Musa Magaji Gausu, na cewa bai gamsu da matakan da gwamnati da 'yan majalisu ke ɗauka ba tun bayan faruwar wancan ibtila'i. Musamman ma yadda suke ganin ana ɗaukar matakan da suka dace akan waɗansu da ya kira masu uwa a gindin murhu idan har kwatankwacin irin wannan ibtila'i ya same su.
Mun rasa kan ina wannan gwamnati ta sa gaba. Shin 'yan arewa ne ba a ƙauna, ko ku arewa ake so a lalata a Najeriya, ko ita ake so a fitar da ita daga cikin Najeriya? A baya ba na manta akwai lokacin da mawaƙi ya mutu a Lagos, sai da majalisar tarayya ta yi jim na minti ɗaya. Amma abun bakin ciki, abun takaici, yau musulmai suna yin bikin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, an je an jefa musu bama bamai sun mutu sama da mutum 127. Alhaji, har yanzu shugaban ƙasa da 'yan majalisar tarayya da sanatoci ba su ɗauki mataki akan wannan ba. Anya ku suna kishin arewa?
Sun ba da umarnin a binciko musabbabin abin da ya sa hakan ta faru ba?
Kowa yake zancen bincike? Ai duk inda shugaban kasa yake kamata ya idawo Najeriya, a ce an soke tutar Najeriya, an ba da hutu akalla na kwana 2 ko na kwana 3 domin alhini gare su. Shin sojojin Najeriya nan wai ba sa atisaye ne kan su saka bama bamai? Kawai in jirgi ya taso kawai tura ake a ce a saka wa kowa ba. Wannan abun al'ajabi ne. An yi wannan abun a Maiduguri, an yi wannan abun a Katsina, an yi wannan abun a Neja, amma iya arewa kawai sojojin Najeriya suke kasa gano 'yan ta'adda su zo su jefa bama bamai su kashe bayan Allah. Dan haka muke kira da mai girma Kawu Sumaila da Alsani ma Dawakin Gini da suka bira alasarur, to fa in bacci kuke ku farka. Yakin nan in kuka yi wasa tun fa muna kwance in yazo ya cin mu, wallahi hakuruwa zai tafi da ku.
Da yake Magaji Musa Gausun ya taɓa wani ɓangare da 'yan majalisu ke taka rawa wajen ci gaban al'umma, wannan ce ta kai mu ga alwashin da majalisar dattawan ƙasar nan ta sha na ganin ta yi dukkanin mai yiwuwa wajen ganin an tabbatar da dokoki da ƙudurorin da za su taimaka wa masu buƙata ta musamman kaiwa ga cimma muradansu na rayuwa da suka jima suna koke ana tauye musu. Shugaban Majalisar Dattawan Godswill Akpabio ke bada wannan tabbaci a wani ɓangare na bikin ranar masu buƙata ta musamman a Larabar da ta gabata. Yana mai bayyana shirin majalisar wajen tabbatar da an dama da masu buƙata ta musamman ɗin ga dukkanin ɓangarorin da suka shafi ci gaban ƙasa. Shin ko yaya masu buƙata ta musamman ɗin suka ji da wannan albishir na majalisar dattawa ta 10? Ga Dr. Binta Bala da amsar wannan tambaya.
To in har dai kudirin nan na shugaban majalisa zai tabbata, to wallahi za mu zama 'yan gata a Najeriya. Za a ce ana damawa da mu. Kaga akwai ɓangarorin nan da aka ban mu a baya suke ci mana tuwo a ƙwarya. Shine a ba mu daidaito, a daidaita mu da masu lafiya. Yanzu ministocin nan da mai girma shugaban ƙasa ya yi gaba ɗayan su, bana jin akwai minista guda ɗaya wanda yake da naƙasa. To mu gangaro zuwa kuma jihohi. Jiha ɗaya ce na ji ta ma ware kujera biyu ta bawa masu buƙata ta musamman, sai kuma state ɗin da ta ba da position biyu na Permanent secretary, su ma masu buƙata ta musamman. Ga ɓangaren harkar lafiya, kamar masu buƙata ta musamman wanda suke da matsala ta cutar laka, suna da buƙata sosai saboda abubuwan su ya ƙunshi lafiya da sasasai da su operations da waye, suna da yawa abubuwan da suke da buƙata. In gwamnati za ta shigo, a ce kyauta ne duk ko operation da za a yi wa mai larura ta laka kyauta ne. Abubuwan mu masu buƙata ta musamman ta matsalar ido da glasses da operation, duk abin da za a yi a ce kyauta ne, kuma a tabbatar cewar kyautar ake yi daga matakin jiha, ƙaramar hukuma har zuwa sama. To kaga nan ma za mu ji daɗi.
Dakta Binta Bala kenan, shugabar wata ƙungiya da ke tallafawa masu buƙata ta musamman a fannin ilimi da sana'o'i domin dogaro da kai. Kwatankwacin irin wannan tallafi ake jin aman AA Zaura na bayarwa a ɓangarorin da suka shafi rayuwa al'umma. Ko a wannan karan gidauniyar Zauren ta sauka a makarantar Islamiyya ta Ta'alimu da ke karamar hukumar Kumbotso tsallaken Diga. Har ma aka je wakilinsa Honorable Ɗahir Ahmad Maudadu na ba da gudunmawa domin ci gaban ilimi a wannan yanki.
Bisa wakilci da jagoranci na Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura, irin yadda yake tallafa ma makarantun Islamiyya da makarantun tsangayu da kuma irin hidimarsa ga al'umma da addini, wannan ta sa muka sami gayyata ga wannan makaranta ta Ta'alimu da ke nan karamar hukumar Kumbotso tsallaken Diga, inda muka halarci wannan sauka wanda mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura ya tabbatar da cewar in ba su tallafi na naira 500,000, wanda a wannan guri aka kaddamar da kalanda, aka siyi wannan kwafin kalandar akan wannan kuɗi naira 500,000 da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura ya bayar. Ina ƙoƙarin tabbatar da wannan gudunmawa ta Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura ga shugaban wannan makaranta Malam Kabiru Usman, wanda zai karɓi wannan kuɗi a halin yanzu. Kamar yadda kuke gani, gashi zan miƙa masa wannan kuɗi naira 500,000, gudunmawa ta Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura. Fatan Allah ya saka mashi da alkhairi.
Bayan kammalawar Malam Ɗahir Ahmed Maudadin ne kuma sai Malam Kabiru Usman da ke shugabantar makarantar Ta'alimu wata Hafizul Quran Islamiyya ya yi godiya a madadin malamai da iyayen ɗaliban wannan makaranta.
Allah taimaki mai girma AA Zaura, muna godiya da wannan hidima da muke ji ake wa al'umma. Mu ma gashi Allah ya kawo mana ita, ta zo ta same mu. Allah ya saka ma da alheri, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya ƙaro abin da kake nema, Allah biya ma bukatunka na alheri, Allah raba ka da hajiya lafiya. Mu ma wannan makaranta da aka taimaka mana da wannan gudunmawa na naira 500,000 da aka yi mana alƙawari, gashi Malam Ɗahir ya kawo mana. Shi ma Malam Ɗahir Allah ya saka mana da alheri, Allah biya masa buƙata, ƙara riƙe shi damdam, Allah ubangiji ya biya masa bukatunsa, Allah ya kawo ci gaba a cikin al'amuran ku gaba ɗaya. Wannan abin alheri da kake ta faman yi muke ta jin sa a unguwanni daban-daban, mu ma gashi Allah ya kawo mana shi. Nan da kwana 4 kai mana alƙawari, yau gashi Allah ubangiji ya cika ya kawo mun samu. Mun gode, Allah ya saka mana da Man Ɗahir da yake taimaka maka, Allah ubangiji ya biya masa bukatunsa, ya ɗaukaka shi, ya bar ku tare da shi.
Malam Kabiru Usman kenan, shugaban makarantar Ta'alimu wata Hafizul Quran Islamiyya da ke karamar hukumar Kumbotso tsallaken Diga. Da wannan kuma masu sauraro mu shiga cikin sha'anin siyasar kanan gadan-gadan. Farawa da Honorable Musa Ilyas Kwankwaso da ke kirarin ci gaba da bankaɗo asirin ɗaurin ɓoyen da ake kullawa a gwamnatin Kano ta Kwankwasiya. Cikin tsokacinsa a wannan rana har da batun sabbin naɗe-naɗen da gwamnatin ta yi baya ga sauran ɓangarori da gwamnatin ke taɓawa, wanda a cewar Musa Ilyasin duk shure-shure ne da baya hana mutuwa.
Sanar da al'ummar jihar Kano wannan alama ce ta cewa Abba sun tafi, suna jin kunya waɗanda suke ganin nasu ne su ne musu abubuwa ba su ba su komai ba, bari su naɗa su alabashi ko kuɗin wata 3 su ba su, alamar tafiya ce. Na biyu, bayan an rufe akawun mun samu labarin an ɗauki miliyan 500 so 10, kusan biliyan 5 daga kuɗin rabanu. To muna gargaɗi da wannan banki na Sterling da kuma inda aka ɗebi waɗannan kuɗi, za a bincika kuma a gaya wa mutanen Kano ga abin da ya faru. Sannan duk da sun riga sun firgita sun tafi, mun samu labarin gidan gwamnati ana ɗeba-ɗeban kayayyaki, abin da ya babu daɗi. Wayanda kuma suke cewar wai yau aka saurara shari'a ba hauka bace, a jira a gaggama komai, ita za ta sa rana za a yanke hukunci kuma Gawuna da Garo za su samu in Allah ya yarda. Wannan shine abin da nake so in sanar da al'umma cewar su fa yanzu ɗiban kayayyaki suke yi da naɗe-naɗe wayanda suke ganin cewa za a sa a yi mutum albashin wata 3 ko 4 ko 5 an sallame shi, ita ake yi, suna ta yaudaran magoya baya. To sauran matasa da mata su ma a yi maza a zo a ba su kuɗi. Ni bana bakin cikin a taimaki matasan su, amma dai abin da nake faɗa a ba a hankali, kifi yana ganin ka mai jakkoma, amma dai sun tafi. Bye bye Abba.
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso kenan, tsohon kwamishinan ma'aikatar raya karkara a gwamnatin jihar Kano. Sai dai batun nasa bai hana wa hadiman gwamnatin Abba Gida Gida bayyana nasarorin da suke samu ta ɓangaren ci gaban rayuwa al'umma ba.
Kamar yadda Ibrahim Ma'azam Sanata ke zayyanowa, har ma da waɗansu ɓangarori da yake fatan a kaiwa agajin gaggawa.
Mai girma gwamna, ka biya 'yan fansho kuɗi, ka kyauta, domin mutane ne raunana wanda suke bin gwamnatin da ta gabata kuɗaɗe ƙanana wanda ba su taka kara sun karya ba, amma ka ɗau shekara da shekaru ba a basu ba. Ka mai da mutane aiki wanda gwamnatin Ganduje ta ɗauka, an tsaya an tantance wajen mutum 9,000 da wani abu, an mai da su aiki. Wannan ma aikin alkhairi ne. Mai girma gwamna, irin wa'annan ayyukan alkhairin da kake na tausayi da jin kai, idan kai tawassuli da su sun isa Allah ya dube ka, ya dubi mutanen Kano, ya biya mana bukatar mu. Sai yasa nake so ne amfani da wannan damar, akwai irin wa'annan raunanan da yawa a jihar Kano. Misali, masu ciyar da ɗalibai 'yan makarantar bodin, akwai waɗanda akalla sun ɗauki shekara da shekaru tun gwamnatin da ta wuce suna bin kuɗi ba a biya su haƙƙinsu ba. Sun yi kwangila, sun kawo kaya, wasu daga cikinsu bashin banki suka ci, wasu daga cikinsu bashin 'yan kasuwa, bashin ya yi musu yawa, sun zama abin tausayi. Ina so in tabbatar maka, mai girma gwamna, akwai waɗanda a cikinsu sun kasa aurar da 'ya'yansu, akwai wanda a cikinsu sun kasa ciyar da iyalansu saboda wannan halin da suke ciki. A yanzu ma bayan ɗalibai sun koma makaranta, akwai wanda da yawa suna cikin halin ni'yasu na cewa yaushe ne za a biya su kuɗin su domin su samu su ci gaba da yin wannan harkoki da suke yi na ciyar da ɗalibai. Mai girma gwamna, irin waɗannan su ma a gayyato su, a bibiyi koke-koken su, su ma a sauke masu nauyi.
Yayin da Ibrahim Ma'azam Sanata ke wannan batu, shi kwatakwaransa Ibrahim Global na Gwammaja zuwa ya cike da tausayawa gwamnatin Kwankwasiya da mabiyanta. Yana mai dogaro da waɗansu alƙalma da ke tabbatar da cewa saura ƙiris Gawuna Garo su ƙaraso fadar gwamnatin Kano.
Hukuncin tribunal da na appeal court sun tabbatar wa masu hankali cewa a kowane lokaci daga yanzu jirgin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna zai iya sauka a jihar Kano da yardar Allah. Saboda alƙalaman siyasa a jihar Kano sun nuna wa masu hankali cewa Gawuna ya tunkaro, Abba yana tattara kaya zai yi balaguro. Kuma na yi dariya kuma ban yi mamaki ba da na ji kalaman wasu waɗanda suka yi tsayuwar gwaman jaki a cikin jam'iyyar mu ta APC, suna ta sa giyar baya, suna zuwa suna lashe amansu da kansu. Akan wannan nake roƙon wata alfarma wajen mai girma shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, Basaraki Alhaji Abdullahi Abbas. Mu 'yan midiya mun yadda a karɓi tuban kowa, amma banda na muzuru.
To amma baka gani shari'a fa mace ce da ciki, ba a san me za ta haifar ba, har kuna tunanin ma kun riga kun zo kenan?
'Yan Kwankwasiya sun shuka ƙuri'a 165,000 a cikin akwatin zaɓe na ƙarya, waɗanda ba su ba kwanan wata ba su gineta a jikinsu. Allah ya tona musu asiri, kotu ta yi bincike ta fito da su, duniya ta gansu, kowa ya gani. Abba ya tsaya takara ba sunan shi a cikin littafin rijistar jam'iyyar NNPP da ta ba wa hukumar zaɓe kwana 30 kafin zaɓe a Najeriya. A nan ma Allah ya sake tona asirinsu, kotu ta yi bincike kuma ta tabbatar wa al'umma babu sunan Abba a littafin rijistar hukumar zaɓe.
Ba wai ga ɗaiɗaikun 'ya'yan Gandujiya irin su Ibrahim Global Gwammaja kaɗai ba, hatta ahalin siyasar gidan Sardaunan Kano irin su Rabi Basardaune. Na da yaƙinin tabbatar Gawuna a kujerar gwamnan Kano dama ce ta ceto al'ummar jihar baki ɗaya ba tare da nuna wariyar jam'iyya ba. Dalili ma kenan da a cewarsa mutane irin su Nasir M Ja'oji ke zuba hannun jari domin ganin haƙarsa ta kai ga cimma ruwa.
Duk wani mai jam'iyya ya ajiye ya zo mu ci gaba da addu'ar neman zaman lafiya a jihar Kano, domin ko ba komai ga alƙiblar siyasar jihar Kano nan ta tunkaro wacce take kamanceceniya da ta 2003. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, idan ka kalli yadda tafiyarsa take da ɗabi'unsa take da waɗanda suke tare da shi suke a wannan lokacin, su suka dace, su suka cancanci da su riƙe al'ummar jihar Kano.
Saboda gwaninka ne kenan kake faɗar wannan magana.
Ba ma jam'iyyar APC nake ba, ai na gaya maka kowa ya ajiye jam'iyyarsa a zo a yi magana siyasar jihar Kano, a ceci al'ummar jihar Kano bacin mutunci. Don haka nake nusar da al'ummar jihar Kano cewa a irin waɗanda suke taimakawa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, na hango na wa matashin jajirtacce yayi abin da ban taɓa ganin wani matashi yayi a jihar Kano ba.
Wane ne wannan?
Ya zuba kuɗinsa, ya ɗebo malamai, an zo an sauke Alƙur'ani sau 60 domin al'ummar jihar Kano su zauna lafiya, su kwanta lafiya, su tashi lafiya, a nemi arziki lafiya. Malam Nasir Ja'oji ya cancanci yabo, domin inda Malam Nasiru Yusuf Gawuna yana da irin su M Nasir Ja'oji a Kano ta Kudu da Kano ta Arewa, ga M Nasir Ja'oji a Kano ta Tsakiya, da al'ummar jihar Kano za su tabbatar da sun samu nagartaccen shugaba, domin ko ba komai ana buƙatar gwamna ya samu cikakkun mashawarta na gari waɗanda suka san tausayin al'umma.
Yayin da Arabi Basardauna yake wannan fata, shi ko Honorable Abubakar Sharif Gambo na ganin ko iya addu'o'in da mutane musamman ma 'yan fansho ke yi wa Abba gida-gida na iya zame masa tsani na samun ƙarin shekaru 4 akan 4 domin ci gaba da zama bisa kujerar gwamnan jihar Kano.
Mu gode wa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa wannan haƙƙoƙi da ya sahale na 'yan fansho da garatuti da aka biya musu. Mutane suna ta addu'a, suna ta fatan alheri, suna taiwa mai girma gwamna addu'a Allah ya tabbatar da shi kujerarsa kuma Allah ya bashi nasara a kotun Supreme Court da zamu tafi da yadda Allah.
Amma a gefe guda kuma da dama al'umma wasu suna kalubalantar gwamnatin duba da irin tsare-tsaren da take, musamman kan malaman BESDA da dai sauran irinsu.
Ai ka san ita gwamnati haka take, dole sai ta biyu abu daki daki. Alhamdulillahi an samu ci gaba a jihar Kano, musamman harkar ilimi, musamman harkar empowerment da mai girma gwamna ya, musamman harkar palliative da aka raba na kayan abinci. Mutane suna ta mai girma gwamna addu'a. Ba a taɓa samun gwamna a arewacin Najeriya wanda ya aikin da Abba Kabiru Yusuf ya yi ba a wata 5 zuwa wata 6. Muna gode wa Allah mu 'yan jam'iyyar NNPP, 'yan Kwankwasiya na jihar Kano, irin wannan nasarori da muke samu. Kuma muna ta addu'o'i guri-guri, local government local government, mazaɓu mazaɓu, ana ta addu'a dan Allah ya tabbatar da wannan gwamnati kuma alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Abba sai ya shekara 8 a jihar Kano. Kuma maganar da ake ta magana Abba ba dan jam'iyya bane, wannan hurumi ne na jam'iyya, ba hurumi bane na kotu, tunda an yi shari'o'i da dama a Supreme Court wanda kotu ba ta da wannan hurumi.
Honorable Abubakar Sharif Gamba kenan, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya na karamar hukumar birnin Kano. Wanda kuma batun nasa na zuwa ne a lokacin da aka jiyo wata ƙungiya da ke yaƙi da satar kuri'a ta gudanar da wani taron manema labarai da nufin jan hankalin gidajen imanin siyasar Kano kan mahimmancin zaman lafiya. Comrade Ibrahim Sa'id Warawa shine jagoran ƙungiyar da ke ƙarin haske kan dalilin wannan gangami.
Kamar yadda aka sani, ana shari'o'i daban-daban a ƙasa da kuma jihar Kano gabaki ɗaya kan al'amuran da ya shafi zaɓe. Muna son da Allah da Annabi duk wanda shari'a ta biyo ta kansa ko ya samu nasara ko akasin haka, to ya tabbatar da cewa ya bi doka da oda wajen ɗaukaka ƙara, ba wai ya dinga wasu abubuwa marasa daɗi ba ko irin su zanga-zanga ko cin zarafin wasu mutane ko wasu maganganu. Muna kira ga 'yan uwanmu matasa, musamman 'yan ƙungiyoyi da 'yan civil society irinmu, da su dinga barin wato jami'an tsaro ko kuma ma'aikatan kotu suna aikinsu da alƙalai cikin girmama da mutuntaka. A gwamnatin ƙasar nan dama ɓangare uku ne. Akwai ɓangaren zartarwa, wato da kan shugaban ƙasa abin da ya yi gwamna ko ciyama na karamar hukuma. Haka kuma akwai ɓangaren doka, majalisa kenan, sannan akwai ɓangaren alƙalai. So muna so da Allah da Annabi duk wanda yake gabatar da aikin sa a daina barin yana shiga cikin aikin wani. Kowa ya san a Najeriya yanzu alhamdulillah ana samun nasarori, wato shugaban ƙasa baya sa baki akan al'amuran da suka shafi shari'a. So haka muke ƙara kira daga al'ummar jihar Kano da su bi masu bin doka da oda. Wannan dalilin ne yasa muke jajantawa al'umma bisa irin abubuwan da suka faru akan abubuwa da ake marasa daɗi. Muke so mutane su da kan doka da oda domin a tabbatar da cewa kowa ya zama ɗan ƙasa na gari.
Comrade Ibrahim Sa'idu Tamburawan Gabas Warawa kenan, shugaban ƙungiyar yaƙi da satar kuri'a a nan Kano. Sai dai kuma duk wani tunani kan makomar jihar Kano a siyasance a hange irin na matashi Kamis Muhammad Sanka, kowane gautan faja ne sai dai idan bai sha rana ba. Magana yake kan rashin tabbas na jagororin siyasa da ya ce ba su da wani buri da ya wuce raba kan al'umma.
'Yan siyasa ba abin da suke gadon mana in ban da gaba junanmu, wanda zaka idan ya rasu zaka zo ka tsaya a gabansa kai man sallah, shi kake suke sa kake gaba da shi. Hasali ma ka zo ka ga mutum ya zo waccan majalisa an ce ta waccan ƙungiya ce, waccan majalisa an ce ta waccan ƙungiya, suna raba kan al'umma, suna haddasa gaba, su sa 'ya'yanmu da kannanmu da yayyenmu da abokanmu su zo suna rikici na daban wanda ba shi ya kamata ba. 'Yan siyasa suna da wannan babban illa, ya kamata mu gane mu rabu da 'yan siyasa.
Dangane da wannan batu da kake kana cewa a rabu da 'yan siyasa, kenan za a iya cewa alagafarta malam ya haƙura da siyasa kenan, tunda idan ka ce a rabu da 'yan siyasa har shi fa kenan za a rabu da shi.
A'a, Maulanmu Sheikh Ibrahim Khalil ba ɗan siyasa ba ne, mu ba 'yan siyasa ba ne, amma mun shigo cikin siyasa ne kamar yadda yake faɗa don mu gyara, shi aikinmu.
Cewa mutane su bar 'yan siyasa yana daga cikin gyaran kenan da kuke so ku yi?
Yauwa, yana daga cikin gyara. Sai ku zo ku duba ku ga ai akwai wanda ba 'yan siyasan ba ne sun shigo, to sai kamata ya sai ku bi su, su ne wanda za su kawo gyara ba 'yan siyasa, domin shi ɗan siyasa baya kawo gyara. Idan ya kama gyara guda ɗaya to zai kama illa guda 100, ba ci gaba aka samu ba.
Matashi Kamis Muhammad Sanka kenan daga siyasar gidan Shehu Malami Ibrahim Khalil, tsohon ɗan takarar gwamnan Kano a jam'iyyar ADC mai alamar musabaha. Mu karkare shirin da jihar Yobe da al'ummar jihar ke tururuwa zuwa domin mika kwakensu ga gwamna Mai Mala kan batun gidajen da ya gina wa ma'aikata domin inganta rayuwarsu. Sai dai fa akwai sauran haƙoƙi na mutanen da aka yi amfani da fulotansu da sunan za a biya su diyya, wanda a cewar matashi Salisu Sha'aibu akwai inda suke zargin haƙƙin nasu ya makale cikin wani salo kenan na rijiya ta ba da ruwa guga ya hana.
Wanda mu muna daga cikin mutanen da aka karɓar mana filayenmu. An ce za a ba mu filaye, har yanzu filayen da aka ce za a ba mu bai zo hannunmu ba. So mu mun san Mai Mala ba zai taɓa karɓar hakkin talakansa wanda ya san bahi da shi, ya ƙwace masa hakki, ya gina gidaje ya ba ma'aikatansa. Wannan ba aikin gwamnan mu ba ne. Gwamna, muna roƙo a koma baya a dubo suwa aka ba hakkin mutanen jihar Yan Guru ta Yobe, garin SSG, a dubo suwa aka ba hakkin su suka cinye ba su ba su hakkin su ba, a taimakawa talakawa da marayu. Mai girma, wannan shine sako na, a taimaka mana.
Kamar kun kai adadin mutum nawa ne waɗanda suke da wannan haƙƙi na filaye da aka karɓan muku?
Mu mutanen da aka karɓi mana wannan haƙƙi muna da yawan gaske, amma a takaicen takaita za mu iya kaiwa 200 haka da yan kai, ko da 20 haka, ko da 50, amma dai plot ɗin 547 ne plot wanda aka karɓa a wajen. Don da sun iba ya fi haka ma, da kawa suka zo suka rage aka babba wasu, wasu ma da ba su samu a haka ma an mayar, wasu ma har yanzu ba su san nasu yake ba ma wanda aka rage nasu a ciki.
Amma kai tsaye kamar akwai inda kuke zargi kenan shi wannan haƙƙi naku da gwamnatin jihar Yoban ta baku ya makale kenan?
Gaskiya kawai da muke zargin wannan hakkin namu ya makale, domin abin da ya sa muka yi haka ba mu kaɗai ba, a gurin kawai aka yi wannan ba, gaba ɗaya local government ɗin jihar Yobe aka yi wannan gidajen.
Salisu Sha'ibu kenan, matashi daga garin Ungurin jihar Yobe.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Wanda kuma da kalaman nasu ne muke naɗe tabar shirin a wannan rana, a madadin jagoran shirin Nasir Salisu Zango, sai ragowar abokan aiki Ibrahim Isaac Dan Uwarano, Adam Suleiman Muhammad, Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu da Umma Suleiman. Ni Salisu Baffayo da na shirya na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.